Akwai wani malami aka ce ko daga Jalingo, daga Jalingo ko dafta ne ko menene shi dai, ai daga Jalingo, Jalingo ko? To akwai wata shekara wadda shi da baki ne ya buɗe ya ce munan Taraba mun ga wata. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce amma dole mai ma shugabanni ɗa'a. Kaga manzo Allah bai cikin shugabanni kenan. Shi manzo Allah da ya ce a yi azumi saboda ganin wata, a sha ruwa saboda ganin wata, to shi bai cikin shugabannin da za su bi. Kaga wanga abin tausayi ne. Munan Taraba mun ga wata, amma dole mu yi ma shugabanni ɗa'a. Dole mu bar manzon Allah mu yi ma shugabanni ɗa'a. Shi manzon Allah bai cikin shugabanni waɗanda ake bi. Eh? To, ya kamata abin da Malam Muhalla ya faɗi cewa to in dai haka ne, to ai masallatai su da Juma'a ba shugabannin sun kai ba su dama ba. Duk masallacin Izala da waya a sa masallacin da shugabanni sun ka ba da izini ai. Duk barin su an kai an ka dawo an kai wasu ko? Kuma wa a farkon a raba masallatai da sarakunan gargajiya ai Izala a farko ko? A raba idi, a raba Juma'a, farkon waɗanda suka fara yi ƙungiyar Izala. Haka ne ko ba haka ba? Wa fara raba sallah da jama'ar gari, a raba sallah da masallacin da sarkin gari ka sallah, a yi wani wa fara yi tsakani da Allah in ba Izala ba. Izala ta fara. Wannan bawan Allah yake magana cewa wannan malamin na Sokoto bai san ko jahilci ke damun shi ba, kuma jahilci murakkari, bai sani ba, bai san bai sani ba. To kun san inda yabban tausayi, duk dogon rubutun da ya yi babu inda ya yi kira ga majalisar sarki cewa ta zaunar da su da wannan mallamin a yi magana, a yi karatu. Ni na yabban tausayi. Inda dai da gaske kake sai ka ce kai mallamin nan a haɗa mu da shi za mu zo a zauna a yi karatu, shi ba da hujjojin shi. Kuma mu mai ta cigiya, duk mallamin da ya haihu ga uwa ta da uba ne ya zo ya zauna da mu. In jahilai muke ga jahilcin mu, kuma ya gwada mu duniya jahilcin mu. In ko muna da dalili kuma a ji dalilin mu, ba da son rai ba. Kuma shi sadda ya fito ya fara wa'azi, sannan mun gama yawace ƙasa baki ɗaya yi. Sadda muka gwargwarmaya ta addini, sadda aka harbi, sadda aka jiha, sadda aka tasowa a hohoshe mutane gosuna da kawuna, lokacin nan yana ina? Wallahi ba a san da shi ba lokacin. Yaushe an ka san da shi bayan rabuwar Izala da ta rabu biyu? Ba mu ce ba a yi shi ba, amma dai shi bai isa hitowa yi wa'azi lokacin ba. Waɗanda jahilan murakabban ne su ne sun ka yaɗa Izala. Waɗanda ya gani jahilan murakabbai ko? Mu mun ka tallata izalar. In ya fahimce ta ƙarƙashin karantarwarmu da wa'azozin mu ya fahimce ta. Su shugaba Balalau sadda muka gwagwarmaya Izala lokacin Sama'ila Idris, sadda muka tahiya kowace ƙasa, Taraban mun zo, mun zo Jimeta mun yi wa'azin ƙasa, mun zo ina, mun zo ina, mun zo ina, hakkan shi Balalau yana ina lokacin? Duk waɗanda da ka guguwa da aka Izala, wallahi lokacin na sadda muka gwagwarmaya Izala, wa'azin Izala, wallahi sanin ba a san su ba. Wallahi ba a san su ba. To amma wannan ba komi ba. Don Allah, don girman Allah, in kana ganin cewa ba mu da hujja, don Allah ka roƙi majalisar sarkin musulmi cewa ta sa zama. Roƙar majalisar sarkin musulmi ta sa zama. Ka ga hujjojinmu. In jahilci gare mu za ka ga jahilcin, in ko muna da hujja za ka ga hujjar. Ai ka san ni, misa baka kira ni ka tambaye ni ba. Lokacin da an ka gayyace mu wani taro da an kai a Abuja, na yi bayanin cewa hotannin da 'yan Izala kai, malaman Izala su zo su yi tsaye, mai kyamara ya zo ya ɗauke su hoto, na ce haram na hoton. Ya zo ya yi magana, ni ce haram ne, babu hujja, in kana da hujja ka bani. Bai ba wata hujja ba. Shi Jalin Gwade.
Shi Jalingon. Kai, mu babu inda muka jin kunya faɗin gaskiya ba. Wallahi inda kun san, amma dai akwai matsala guda wadda yake ina tausaya musu akan ta. Kun san an shirya wani taro babba na mahardatan Alkur'ani 30,000 ko kuma makamancin wannan, waɗanda aka ware musu kuɗi wajen biliyan 3, kamar wadda wasu suke cewa, ban sani ba ko haka ne. To, bayanin da muka yi sai ya kasance ya rosa wannan taron. Kuma abin mamaki, da an ka tambaye shi wai wanga taro, ya ce ainihin ga inda taron ya hito, gwamnati sai da sauransu, sai ya kai ga cewa wane ne Mele Kyari? Mele Kyari sai ce shi ya ɗauki nauyin taron, taron da zai kai a ci biliyan 3, aka cewa wani mai wata kujera ta gwamnati shi ya ɗauke shi kuma a ƙyale shi. Sai sun ka jayo mai EFCC, sun ka ɗora farauta ɗai. Sai ya fito ya ce ya ƙaryata cewa ba shi ba, shi ba a yi wannan da shi ba. To, in mallami mai da'awa yana hawan mimbari ya yi ƙarya kuma a zo a ƙaryata shi, ai an kai iyaka. Malika da ya ce ƙarya suka yi. To, wannan taron ne, wannan kasuwar ce wadda muka yi bayanin ba daidai ba, kasuwar ta mutu, ita a haushin su gare mu. Mun kashe musu kasuwa. Ko gobe kun ka hito da wani abu na 419, wallahi muna mutane bayani ba daidai ba ne. Don da ya hana ku cin kuɗi, kuna so ku ci kuɗin banza, an ce ba a yi, shi ke sai ku ɗauki kafa ku aza muna. To, jahilan muke murakabbai, amma dai duk abin da muka yi muna shirye mu ba da hujja kai. Ƙungiyar Izala gaba ɗaya in za ta gayyace mu, muna shirye mu zo mu zauna a yi zama. In majalisar sarkin musulmi za ta gayyace mu, muna shirye mu zauna a yi karatu. Mun sha muku bayani. Ai lokacin yayi Gwandu, ko kun sani 2011, lokacin yayi Gwandu, babu sadda an ka ga wata ya watsu cikin Najeriya, har ma dai cikin Sokoto da yawa kamar wannan lokacin. Sun ka zo sun ka zauna, mutanen garuruwa suna zo suna cewa ga mu mun ga wata, a tantance su, a yi musu tambayoyi, a ce an gamsu, ku koma can. Wasu su zo, sai da aka samu garuruwa garuruwa wajen 12, duk 'yan kwamitin sun ka tantance ganin watan. Aka ce to yanzu a tai a faɗa ma sarki. Sai shi shugaban kwamitin ganin wata ya ce zai dai, an ka tura shi a gaya ma sarki mun gamsu da ganin watan waɗanda sun haga wata. Sarki ya ce bai yadda ba. To, waɗanga 'yan kwamiti mi amfanin su? Don haka ina jinjina ma a AA Gwandu, Allah ya ji ƙanshi, yana raye, ce to wanga muƙami nashi na shugaban kwamitin ganin wata ya aje, tunda ba Allah aka nufi ba. A kan shi ne ya ce kenan ya zan munafuki. Wannan kalmar ta munafuci ita ta ɓata mai rai, ta taso mai da hawan jini. Ya ce duk inda ya yi aiki babu inda an ka taɓa ce mai munafuki. Kuma kun san abin da ya sa ce bai yarda ba? Ya ce bai yarda ba don me? Ya ce don watan ko ba a haife shi ba. Shi ɗaya a hujja ta. To jama'a, me a hujja ta kenan? Mallaman taurari a hujja ta sun yi mai magana annabi. To don kai ka bi maganan malaman taurari kuma ka ce baka yarda da ganin wata ba saboda maganar su, kuma mu sai mu zo mu gani mu aje maganar annabi kuma mu zo mu bi ka don kana da aljanna da zaka ba mu, ko kada kana da wutar da zaka samu in ba mu bi ka ba? Baka da aljanna da zaka samu in mun bi ka, baka da wutar da zaka samu in mun kirin ka. Amma annabi ya ce ga magana, kai ka ce ga taka, kuma maganan nan taka kuma haka hili ya faɗi ba an ɗauko an gwada muku ba, inda yake cewa sarkin Yabo, an ce Yabo an ga wata, nice ba mu yarda ba. Yace don me? Yace don watan ko ba a ko haife shi ba. Haka wai faɗi da bakin shi. Kun gani ko ba gani ba? To magana ba a haife shi, magana wata, magana malaman taurari ne, magana malaman hisabi ce, magana malaman falaki da ko magana annabi da?
To kun ga ya hihita mallaman hisabi, kuma mallaman duniya kaf na musulunci na sunna, tun daga sahabban Annabi, salafan wa khalafan, ahlus sunna salafan wa khalafan, sun yi ittibaki cewa ba a aiki da hisabi wajen tabbatar da ganin wata ko kuma karewar shi ko faruwar shi. Bon ga ittifaqin mallaman sunna na duka ba har yi na yanzu ba. To kuma shi ne aka so ya tabbatar muna, kuma sai mu bi shi mu rinta ido don kana dan kwaraka baka da dan sana'a kai. Mu ba yan kwaraka bane, wallahi muna da sana'o'in mu. Shi yasa wallahi babu mai buɗe muna ido akan addinin ga. Don mu ba zauna jiran ka bamu ba, wallahi ba mu zauna jiran kowa ya bamu ba. Duk muna da sana'o'in mu da muka yi. Kai ko in kana da sana'a bata amfane ka don bata raba ka da kwaraka ba, bata raba ka da kare wani don duniya ba, ba don addini ba. Kana can wurin yawon ka na kwaram, a cince ka nan, a cince ka nan. Kuma wallahi mu alhamdulillah, wallahi tun da an ka kore mu daga Izala ba mu taɓa yin dana suna an kore mu ba, kuma ba mu taɓa yin baya ba. Babu wata sunna ta Annabi. Kun sai an kore mutum daga Izala lalacewa ya kai ko ga al'ada ya dawo yana ɓacin wasu sunnoni na manzo Allah. To tun da aka kore mu sai dai mu ƙara bisa ga sunnonin da Izala ba ta yi, ba don mu rage ba. Saboda haka korar da an kai mana daga Izala doki mun kaci da wasu abubuwa waɗanda duk muna da hujjoji a kansu aka kore mu daga Izala, kuma mun karɓi korar. Kuma wallahi ko gobe doki muna shirye mu ci doki ko nawa, ko gobe in Izala kanta ta zango ɗiya muna yanke da balle waɗanda a cikin Izalar. Ku san da wake gani in ba mu yanke ku ba. Ba shi aka kore mu da Izala don shi ba. Muna muka kara muna ƙyale ku, wallahi yan Izala in mun kai cikin ku wallahi ba za ku ji daɗi ba. Kuma wallahi in ba ku taha muna lahiya ba, wallahi muna shiga cikin ku, wallahi wa ga taɓawa da akwai abubuwan da muka sani, wallahi ku ci gaba da dagalan mu, wallahi mu ci gaba da wacancana ku. Don mun ƙyale don alfarma, don ainihin kara. Su kansu waɗanda suke ganin kima ganin suka kuna da mutane, shi ko ɗan siyasa ba gaskiya yake biɗa ba ta dame shi ba, yawan mutane ya dame shi. Ai don yawan kuna ake dube ku, ba wai don gaskiyar da kuke akai ba. Su ma yan siyasa sun kun san ba gaskiya kuke da ita ba, kun sani. Amma kuna zuwa kuna shirya fa wannan ɗinku, ana dubin yawan ku ana muku wannan, mu na banza ne gare mu. Ƙarfin gaskiya ya yi ƙarfin yawa. Ba ruwanmu da ina ridididi, amma ku taho da mu da ku mu karrama juna, kowa yawa wani nasiha. Mu in mun kauce ku yi muna nasiha, in kun kauce mu yi muku nasiha. Abinda aka shirya ai nasiha ta mun kai muku cewa ba addini bane a ce a tara bahar da ta Alƙur'ani 30,000 a Abuja, wa za a gwada masu? Allah ne a Abuja wanda babu shi Kano, babu shi Kaduna, babu shi Sokoto, babu shi Maiduguri, babu shi sauran faɗin Najeriya. Allah ne a Abuja wanda shi za a gwada makaranta Alƙur'ani. Ai abin da muka ce muku kenan. Matasa da sun ka shirya taron addu'a, su ma da an kai musu nasiha sun gyara, sun jaye cewa za a taro a yi addu'a Abuja. Muka ce shin addu'a Abuja, Allah a Abuja wanda babu inda yake in ba Abuja ba? To da kaga mutum ya ce a ta yi a yi Abuja a yi addu'a, ɗan 419 ne. Don ko ya faɗa mana inda babu Allah, ya faɗa mana wacce ana karɓar addu'a Abuja inda ba a karɓar ta ko'ina. Ka ce za ku yawon kwaram ɗinku kawai, za ku yi kwaraka, iyakar ta kenan. To wasu buwa amsa kuwa, mu ba ruwanmu da su. Kai mu muna magana akan waɗanda suke magana suna da ilimi. Don haka yanzu dafta, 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 ba mu ce baka da ilimi ba, kana da ilimi, amma ka zo mu zauna da kai, ka yi kira maimakon dogon rubutun da ka yi na banza. Kai ka yi kira cewa a zo a zauna, ka yi kira ga majalisar sarki cewa ta sa zama duk malamai su haɗu. Mu wani da muka so kai kenan, amma ka kasa duk dogon rubutun da ya babu inda ya kira ga cewa a taho a zauna a yi karatu.
Kuma shine shugaban majalisar malamai na Izala. Ka gani, Allah shirya da mu. Wannan ba shine aikinmu ba, amma duk lokacin da ka zo ka tare, in ka tare kare cikin ɗaki ka hana mai hitowa, wallahi cikin rigar ka zai kutsa sai ya hita, ko ya ture kai hita, ko ba haka ba? Don haka an kai mu ga bango, kuma wallahi ture mutum muka yi. Duk kyalewar da muka yi, wallahi ka kai mu ga bango, wallahi muna ture ka, wallahi muna ture ka. In dai ta shekaru ta, ba shekarun mu aka yi ba. In ta daɗewa ana wa'azin ta, wallahi ba ai daɗewar mu ana wa'azin ba. Saboda haka mu kakanninka ne ga wa'azi. Kai hankali, kai hattara. Innal.